Safiya ga takaitaccen labaru daga jaridun Najeriya a safiyar yau Laraba, 1 ga watan 11, hijira ta 2023 miladiya, wacce ta daidai da 17 ga watan 4 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibrin. A ranar Talata ne shugaban ƙasa Bola Tinubu da gwamnonin jam'iyyar PDP suka shiga tsakani domin dakatar da yunƙurin tsige gwamnan jihar Rivers, Siminalayi Fubara. Shugaban ya gana da gwamnan da ya gada da kuma ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Rundunar 'yan sandan jihar Kwara ta cafke wani matashi mai matsakaicin shekaru da ke sana'ar aski a Ilorin, babban birnin jihar, kan wata yarinya da ta mutu a lokacin da ake lalata da ita ranar Litinin. Rundunar 'yan sandar, wacce ta tabbatar da faruwar lamarin a ranar Talata, ta ce ta fara gudanar da bincike kan musabbabin mutuwar matar, wanda ake zargin ta mutu ne bayan da suka yi lalata da saurayin nata. Aƙalla shugabannin jam'iyyar New Nigeria Peoples Party 26 da suka haɗa da 'yan takarar gwamna uku da tsohon shugaban jam'iyyar na ƙasa Farfesa Rufai Alƙali sun sauya sheƙa zuwa jam'iyyar All Progressives Congress a ranar Talata. Wannan ci gaban ya zo ne kwanaki biyu bayan da jam'iyyar NNPP reshen kudu maso gabas ta ƙi amincewa da ɗan takarar shugaban kuma ƙasa jagoran jam'iyyar Sanata Rabi'u Kwankwaso tare da zama Boniface Aniebonam, wanda ya kafa jam'iyyar shekaru 22 da suka gabata. An kashe 'yan sanda uku a wani hari da aka kai a wani shingen bincike a ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara. An tattaro cewa 'yan sandan na gudanar da aikin bincike a kan babbar hanyar Funtua zuwa Gusau lokacin da 'yan bindigar suka kai farmaki. Kuna sauraron labarun daga Twins Empire. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gargaɗi ɗansa Seyi da sauran mutane kan katse tarurrukan Majalisar Zartarwa ta Tarayya FEC. Shugaban ya ce ya lura Seyi da wasu mutane marasa izini suna iska da kuma fita a taron Majalisar Ministocin Tarayya da ake kira kowane mako domin tattauna muhimman batutuwan da suka shafi ƙasa baki ɗaya. An samu tashin hankali a ranar Talata a Fatakwal yayin da wasu matasa da suka yi yunƙurin kutsawa gidan da ke Fatakwal na kakakin Majalisar Dokokin Jihar Rivers, Rt. Hon. Martin Amaewhule, ya samu raunuka daban-daban yayin da 'yan sanda suka kama wasu da dama. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya buƙaci Majalisar Dattawa da ta tantance tare da tabbatar da sabbin kwamishinonin zaɓe guda 10 na tsawon shekaru 5. Buƙatar shugaban ƙasar na ƙunshe ne a cikin wata wasiƙa da shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya karanta a zauren majalisar a ranar Talata. An naɗa sabbin RECs da aka naɗa a makon jiya don yin aiki a Hukumar Zaɓe Mai Zaman Kanta ta Ƙasa. Majalisar Kula da 'Yan Sandan Najeriya ta tabbatar da tsohon muƙaddashin Sufeto Janar na 'Yan Sandan Najeriya, Kayode Egbetokun, a matsayin babban IGP kuma shugaban rundunar 'yan sandan Najeriya. Ministan harkokin 'yan sanda Ibrahim Gaidam ne ya sanar da hakan a ranar Talata a lokacin da yake zantawa da manema labarai na fadar shugaban ƙasa bayan taron majalisar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jagoranta a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta yi watsi da umarnin soke takarar Chief Timipre Sylva, ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC a jihar Bayelsa. A hukuncin da ta yanke a ranar Talata, Mai Shari'a Binta Zubairu ta ce ƙaramar kotun ta yi kuskure wajen ɗaukar hurumin shari'a bisa dalilin cewa mai shigar da ƙara a babbar kotun tarayya ba shi da wani matakin da ya dace don fara ƙarar. Babban Bankin Najeriya a ranar Talata ya musanta iƙirarin cewa yana shirin sake canza darajar kuɗin ƙasar Naira daga watan Janairun 2024. Isa Abdulmumin, daraktan sadarwa na CBN, ya bayyana hakan a ranar Talata a wata sanarwa.
Kasance da mu a koda yaushe a Twins Empire akan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.